سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها، ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا. Ubangiji ya yi kiran allazina amanu, shine nida'ur rahman kuma li auliya'ir rahman, shine ya ayyuhal lazina amanu. Ba gama garin kira ba ne, wanda suka yadda da Allah rabban shine Ubangiji, ilahan shine abun bautawa, su kuma suka yadda Muhammadu sallallahu alaihi wasallama rasulullahi ne, to su ake kira, mu kenan. Sala ce la taqulu ra'ina, kar ku ce ka kiyaye ni ko ka kiyaye mu, shine kalmar ra'ina, ka kiyaye mu, wannan ba a santa. Shine ya ce lin nabi, kar ku faɗa annabi alaihi ra'ina, ka kiyaye mu, amrun min al mura'at. Amma inda Hausa zaka fassara haka zaka ce ka kiyaye mu, amma a Larabci kalma ce da take da ƙura a cikinta, tana zuwa da kalma wato ma'ana wacce take ɓoyayya a ciki. In an ce ra'i wato kiyayi ka kuma kula, amma ita kalmar a ausa na Yahudawa in aka faɗe ta zagi ne, zagi ne. Wasu kuma mutanen Madina sukan yi amfani da ita ba da niyyar zagi ba. Da Annabi alaihi salam ya je Madina, idan aka zo ana musu bayani na Alƙur'ani ko suka ga zai yawa, sukan ce da Annabi alaihi salamu ra'ina, ra'ina, kamar ka saurare mu haka, amma da wannan kalmar ka saurare mu, kaɗan jinkirta mana, shine ma'anar ra'ina, ka jinkirta mana har mu gama fahimtar wannan, to sannan ka ƙara mana wani. Yahuda suna ji suka ce shikenan ta faru ta ƙare, sun samu kafa, suna son su zagi Annabi sama a ɓoye, to wannan kalmar su a gurinsu da take zagi ne, tunda musulmi suna yi za su fito ɓaro-ɓaro su dinga faɗarta, su zagi Annabi sun yadda ransu yake so kawai a fili ba tare da an tuhume su da zagi ba. To Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kwaɓi musulmi akan amfani da kalmar wacce take da wannan ƙurar a cikinta cewa kar a yi. Dama a tarbiyya ta musulunci akwai kalmomi da ba a son faɗarsu. Akwai a ba littafan hadisi za ka ga akwai kalmomin da za a ce Annabi sai ce a daina faɗa. Yanzu kamar misalin inabu, inabi, ai ana ce da shi karmu, sai Annabi alaihi sai kar a sake ce da shi karmu, sai dai a ce da shi inabu. So irin kalmomin da wannan ba a son a faɗe ta, wannan ake so. Ka gani?
To akwai su da yawa. To wannan ra'i ita ma tana ciki, kalma ce wacce take da ƙura a cikinta. Abai suna faɗa wannan, amma wato manufarsu ta annibina, kaɗan tausasa mana, wato kaɗan mana a hankali. Fima tulqinu na bihi, cikin wanda kake nakalta mana, hatta na fahamahu, har sai mun fahimta. Ka bi mu a hankali sai mun fahimta. Fasami al yahudu zalika, sai yahudu suka ji wannan, wa huwa bi lugatihim sabbun bi ma'anar humq. A harshen su yahudu zagi ne, ma'anarsa humq, wato shine rashin hankali, wauta. Faƙalu, sai suka ce kuna nasubu Muhammadan sirra, mun kasance muna zagin Annabi sallama a asirce. Fal'ana nu'linuhu, yanzu mu bayyana a fili. Fakanu yaqulunahu lin nabi, suna faɗa wa Annabi alaihi salamu wannan kalma, summa yadhakuna, sai kuma su dinga dariya, saboda sun ji musulmi suna faɗa, su ma sai suka ci gaba da faɗarta. Daman sun shayi, idan suka zo wa Annabi alaihi salamu sallama, su Yahudawa, sai ce salamu alaikum, salamu alaikum, wato ma'ana mutuwa a kanku. Ba assalamu alaikum, salamu alaikum, sai dan nakar, sai su dan tausasa harshe aka su karya shi. Ita kuma na Aisha in ta ji radiyallahu anha sai ta kasa haƙuri, sai ta ce alaika silamu, wato kwankwarmin dutse ya faɗa maka. Alaika silamu, kwankwarmin dutse ya faɗa maka. Sai Annabi da sai ce a'a Aisha, ba komai, haƙuri ake yi ai. Alaiki bi rifqi, sai a haƙuri. To kalmomi suna nan da ake amfani da su. Kamar yanzu mu a Hausa, za ka ji yanzu mafi yawan Hausar da yara suke yi ba Hausar da ake yi ba ce. In za a yi ta a gaban manya abun kunya ce, amma su ba sa sani, ba sa sani. To larurar karatu zan ba da misalin ɗaya. Yanzu mutum yana zaune ji wani abu ya cike shaka ko wata rashin lafiya, ai a Hausa sai ake sai na ji annabi ya tsira mu. Amma yanzu duk yara ba mai faɗa tsirawa, ba wanda ya santa, zai faɗi kalmar batsa. Ko a gaban surukai haka zai faɗa. Ba sai na faɗi waccan ba, duk wanda ya ji kalmar tsira ya san abin da mutanen yau suke faɗa, ba daidai ba ce wannan. To irin wannan kalmomin ba a yadda a dinga faɗar su a cikin jama'a. To musulunci yana da ladabi wajen kalmomin da za a dinga faɗa. Sai Allah ya kaddara Bahaushe tasirinsa da musulunci, musamman koyarwar Shehu Usman Dan Fodiyo, ta taimaka mana a duniya malam wajen wannan. Bahaushe ya zama, Allah saka masa alheri, Bahaushe ya zama yana da ladabi wajen furta kalmomi wanda ba su saba wa shari'a ba. Akwai ladabi a cikin kalmomin. Amin. Amin. Wa qulu, ku ce, badalahu, maimakon waccan kalmar ra'ina, ku ce unzurna, dan saurare mu, dan dakace mu, shine unzurna, ay unzur ilaina, li'annahu la yaqbalu talbisa. Ita wannan kalmar unzurna ba ta karɓar wannan ƙurar, wato rikici, ta ɗauki fuska biyu, ko wannan ko wannan, ba za ta karɓa ba. Ita kalma ce wara-wara, warewa ke ma'anarta a fili. Sannan wasu ma'u, ku ji ma tumaruna bihi, abin da ake umarta ku da shi, sama'a qabulin, sauraro da ji irin na karɓa, ba ji na wato kunnen ƙashi ba, a ji a ƙi karɓa. Ku ce unzurna, a saurare mu, a dakace mu. Wasu ma'u, sannan Ubangiji ba da umarni, ku ji umarni ji irin na karɓa. Walil kafirina azabun alimun, na ga kafirai azaba wacce take mai raɗaɗi. Sai Shehu ya ce bi tahawunin rasuli wa sabbihi, hanyar wulakanta Annabi alaihi salamu da kuma zaginsa. Wa huwa naru, ita ce wuta. Wa fil ayati dalilun ala tarki ma fihi labsu ila ghairihi. A cikin ayar akwai dalilin barin abin da akwai rikici a cikinsa na lafazi, a rabu da mai rikicin a koma wanda ba shi da rikicin. Wa inna sabbar rasuli kufrun, zagin Annabi alaihi salam kuma kafirci ne, tunda Allah ce walil kafirina, zagin Annabi alaihi salam kafirci ne, kuma mai tsauri ma, na mai tsauri ne ma.
Ai mutum yana so ya ga ba abu mai haɗari a duniya irin taɓa Annabi alaihi salam. Annabi sun mujinaniya ne. In ka taɓa mujinaniya jini zai ƙi tsayawa. To Annabi alaihi salam haka yake. In mutum yana so ya duba littattafai na shari'a da suka yi magana akan Annabi alaihi salam, cewa wanda ya kuskura ya zagi Annabi alaihi salam ko ya faɗa masa wata kalma wadda za ta taɓa mutuncinsa alaihi salamu, to a duniya gaba ɗaya kaf wanda zai iya yafa wannan sai shi kaɗai alaihi salam. Amma duk al'umma ba ta isa ba, sai shi ne kaɗai zai iya yafewa. Abubuwan da suka faru a zamaninsa alaihi salamu sai ya kau da kai, sai ya yafe. Abinda Zulhuwaisara ya faɗa masa, malamai suka ce wannan abun ya cancanci a kashe shi. Amma Allah ya taimaka annabi suna da rai, haƙƙinsa ne sai ya ƙyale shi. Amma da baya da rai alaihi wannan sahabbai ruwan ba za su ƙyale shi ba. Kaga Malik ibn Nuwaira, kaga lokacin da aka je lokacin ridda da ta taso ana ta fama bayan annabi sun alaihi salam ya bar duniya, sai Abubakar radiyallahu ya zage dantse ya dawo da nagarta ya bata kariya, wanda ba dan sai Abubakar radiyallahu ya tsaya ba a wannan, to da duk abin da annabi alaihi salam ya gina da ya ruguje. Domin ridda aka yi banda masallacin Makka da Madina dan Banu Abdul Qais ba inda ya rage ake sallah, ko ina an yi ridda. Wasu guraren ana tarba goro, mata su zo tun isha sai gari ya waye ana rawa ana munna annabi alaihi ya bar duniya. Masu cewa sun koma shan giya suna yi, masu cewa sun koma zina suna yi, masu cewa sun daina ba da zakka suna yi, masu cewa sun daina sallah suna yi. Suna Abubakar dan ya ɗaura ɗamara ta yaƙar wayannan mutane, aka dinga kaiwa da komowa. Da aka je gurin Malik ibn Nuwaira, amin, wajen Malik ibn Nuwaira sai ya ce da Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu, ya ce haka annabin naku ya ce? Sai ce bai kace? Sai haka annabin naku ya ce? Ya ce wannan kalmar fa wulakanci ka yi ga annabi alaihi salam, kai ba naka ba ne. Ya ce yau a lahira za ka kwana. Sai ce haka annabin naku ya koya maka? Sai ce shikenan ka zartar da hukunci a kanka. A gurin kawai ce a fito da shi. Da kansa ya ɗauki kansa kare fille kansa kura, ce gobo ne ya sake wa annabi wannan alaihi. Nan da nan aka yi ƙara, aka ji a gasi na Abubakar radiyallahu Madina, aka ce ai Khalid ibn Walid ya sare wuyansa domin ya auri matarsa. Ce na ruwansa da matarsa, shi annabi sai ke kada. Dan Abdullahi dan Umar radiyallahu ya ce a bari a koma Madina a nemi khalifa a gaya masa. Ya ce wallahi ba na buƙatar izinin kowa wajen kare martaba annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ina da iko ni ne kwamanda, haka zan yi yau. Haka ya masa. Amin, Allah saka musu da alheri. Saboda haka masu shari'a suke cewa idan mutum ya zagi annabi alaihi salatu wassalam, in kafiri ne, kalmomin da ya faɗa wa annabi alaihi salamu sun danganci irin kafircinsa. A wannan nau'in kafircin haka suke kallon annabi alaihi salamu, shikenan ba komai, in ya musulunta magana ta wuce. Amma idan kafircin da yake kai irin yadda kafircin yake kallon annabi alaihi salamu, kalmar da shi kuma ya zo ya yi ta saba wancan kafircin da yake kai, ko ya musulunta musulunci bai karɓe shi ba. Wannan hukuncin sai an yi masa shi. In ka ga ba a masa ba, sai mai haƙƙin shi ne annabi sai ce ya yafe shi, kuma yanzu baya doron ƙasa. Ya san shi yasa ba abu mai haɗari irin taɓa annabi alaihi salamu ga mutum. In yayi to hanyar da za a bi abun ya warware babu ita a yau. Maganinsa kowa mu iya bakinmu mu kiyaye wajen taɓa annabi alaihi salam. Kuma ko da yabo mutum yake so zai yi, sai hattara, saboda yanzu nan zai faɗi kalmar da bata dace da wannan martabar tasa ba alaihi salam. Allah ko ba zai ƙyale mutum ba, zai ƙyale shi ba. Shi yasa za mu ga mai ishiriniya yana ca da mu zinil qaula in hawalta madha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa ja'izu. Auna kalmar da zaka faɗa da mizanin shari'a in kana ƙoƙarin yi wa annabi alaihi salamu yabo, auna.
Domin a dukkan cikin duk kalmar da zaka faɗa akwai mustahili, akwai ja'izi, akwai wacce take haramun, akwai wacce take ta halak. Saboda kar mutum ya je garin yabo ya faɗi kalmar da za ta ja masa matsala, iza mai ifaɗi ifasa kai a rasa ƙwallon da za a saka masa ma wannan jinin ya tsaya. To haka Allah ya kiyaye mu, sai mana ta hattara da wannan. Ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, wato kafirai wanda suka kafirta daga ahlil kitabi, wato Yahudu da Nasara da kuma mushrikan Larabawa, ba sa son an yi nazzala alaikum min khairin min rabbikum, a saukar muku daga da alheri daga Ubangijinku. Min ya ce za'ida, wato daɗe ce, amma taukidi take a cikin kalma in ta zo. In aka sa harful jarri za'id, to yana nufin taukidi a kalmar, wato daga alheri. Wannan alherin ana nufin wahayi. Ba sa son wato a saukar muku da wahayi min rabbikum, daga Ubangijinku. Saboda me ba sa so? Hasadan lakum, domin yi muku hasada. Ba sa son su samu alheri, su ga alheri ga musulmi. Wa atiqadan, da kuma ƙudiri a cikin zukatansu, annahum ahqqu bil wahyi minkum, su suka fi cancantar ai wahayi fiye da ku, su haka suke gani. Sai Ubangiji ya ba da ansa ce wallahu yakatassu bi rahmatihi man yasha'u. Allah yana keɓan wanda iso da rahamarsa, ita ce nubuwa, annabta. Amma wannan kalmar da aka faɗa bi rahmatihi an fassara ta da nubuwa, amma abin da ita lafazin yake nufi umumin abu nan, wato hususus sababi, dalilin faɗarta ita ake nufi a nan. Amma al'ibratu bi umumin lafazi, ana magana ne akan dukkan lafazin, cewa rahama ta Ubangiji yana zaɓar wanda iso yawa. Shi alheri na Allah babu wani abu da za ka yi ka cancance shi, babu cancanta. Allah ya baka ɗaukaka ta ilimi, to ba cancanta ka ciki. Ko a ce ai wani abu ka yi na alheri, Allah ya duba ya maka wannan. Ko ya baka mulki, a ce cancanta ka yi. Ko ya baka dukiya, a ce cancanta ka yi. Ko ya baka 'ya'ya, a ce cancanta ka yi. Ko ya baka musulunci da imani, a ce cancanta ka yi. Babu cancantar bawa guda ɗaya ce tak, ya so zai maka. In ya so ko me i maka, to ba mai tambaya. Shi kaɗai ne cancanta, ya yadda zai maka. In ya zaɓe ka, to kowa ya haƙura, ko ba wani zai tambaye shi dalili mai isa. Idan ma ya sha'u ya ce abin da iso haka yake. Ce malikul muluki iza wahab la tas'alanna an sabab. Taran mana manta muna SS, sai Sheikh Ibrahim Sale, malamin mu na tarihi, Allah ji kansa, sai yake yi mana tarihin Atrak, Turkawa suna da ƙarfi. Ya ce in ka ga Baturke wanda ya tsufa yana tafiya da sanda, yana dogara, ya yi bakwa, ya ma tankwasa gaba ɗaya, ya kamar ruku'u saboda tsufa, yana taka sanda. Ya ce duk ƙarfin saurayi a nan, in tsautsayi ya zo ya taka shi sai ya ƙara. Irin wannan tsofin da ƙarfin sai ya ƙare. To sai Head of Department, Ra'isul Ismi a lokacin, ya zo zai wuce, sai ya dakata. Da ya je yana ta mana tarihin ƙarfinsu da komai, sai ya tambaye shi, sai ce ma huwa sirru fi quwwatil atrak, me sirrin wannan ƙarfin na Turkawa? Sai malamin Balarabi ne, sai kalle shi kawai, sai ce malikul muluki iza wahab la tas'alanna an sabab. Sarkin sarakuna yin kyauta baka tambaye sa dalili, haka kawai iso'i. Sai ya ce da shi sadamtani sadma, ni ma kamun kyakkyawan duka, ka da ke ni a makarfafa. Sai ka tana mun cewa da il itirada fa mal amru lak, daina shishigi, al'amari ba a hannunka yake ba. Wala hukuma bi harakatil falak, duk abin da yake gudana duniya ba gudun tafiyar dare da rana ba ne.
La tas'alillaha fi fi'lihi faman khada lajjata baharin halak. Kar ka tambayi Allah akan abin da ya wani duk ya shiga zurfin kogi babu kwale-kwale babu jirgi to ya ku halaka. Ba a yi wa Allah wannan. Ya katassu bi rahmatihi man yasha. Duk abin da ya zaɓe ka yi maka to shine zaɓen da yi maka shine cancantar ka kawai, amma ba wani abu kai masa ba, ba wani abu wani naka yi masa ba, ba wani abu sai kawai ya so. Allah ya sa mana ci wanda yake son su da rahama halalarsa. Wallahu zul fadlil azim. Allah ma abocin falala ne, falala kuma wacce take mai girma. Wallahu zul fadlil azimi, ma abocin falala, falala mai girma. Sai shehu ya ce walan ma da anal yahudu fi naskhi, yayin da Yahuda suka yi suka a wajen naskhu, shafiya na shari'a ta Annabi alaihi salatu wassalam, shari'a ta zo wata tana shafe wata. Wa naskhu ba'd shar'ihi bil ba'di ajiz wa ma fi zalahu min gaddi. Wani abu na shari'a sai shafa wani halaka ne, kuma wannan babu suka ko tawaya ga ita shari'a ta Annabi alaihi salam. To Yahuda sai suka soki wannan, dan me ake samun wani abu a ce an shafe shi a shari'a? Wa qalu, suka ce inna Muhammadan ya amuru ashabahu al-yawma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana umarta sabansa yau bi amrin, da wani abu, wayan ha anhu gadan, kuma gobe sai ya hana. Wai suna ganin akwai kwan gaba kwan baya, yana umarni kuma ya hana. Nazala, sai wannan ayat ta sauka, ma nansakh min ayatin, ba ma shafe wata aya, bi izalati hukumiha, da shafe wato da kauda hukuncinta, imma ma lafaziha, ko tare da lafazinta gabaki ɗaya, a share ta da shafe ta da ta lafazin babu gabaki ɗaya, kamar ashehu wa shekhatu idza zana ya farjumuhuma albattata nakalan bima kasaba jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Wannan ayar an cire ta gaba ɗaya, babu ita a karatu, babu ita a hukunci. Ashehu wa shekatu idza zana ya farjumuhuma albattata, ai babu ita kai a lafazi, amma a hukunci tana nan, hukunci tana nan. To kamar walla zani ya tiyani haminkum ko wallati atina alfahishata min nisaikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Kaga hukuncin kenan. Fastashidu alaihinna arba'atan minkum, in aka samu mazinata suka a samu shaida da mutum huɗu. To fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Sai ku tsare su a gida har mutuwa, ba wanda zai sake zuwa ko ina, ko kuma Allah ya ba su wani tafarki. To ana zaune nan sai Annabi ya ce khuzu anni khuzu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Al-bikru bil bikri jaldun mi'a wa tagribu am wa sayyibu bis sayyibi jaldun mi'a wa rajamun bil hijara. Kaga an cire wancan hukuncin na waccan ayar tana nan ana karantawa, amma sunna ta zo ta shafe ta. Ce shikenan ba za a yi ba. In aka samu saurayi wanda bai taba aure ba da wacce ba taba aure ba suka yi zina ta tabbata, to za a yi wa kowannen su bulala 100, sannan kuma za a kuma bakuntar da su shekara guda. Shi kuma sai ya ce wanda ya taba aure ko da wacce ta taba aure sai a yi musu bulala 100, sannan kuma a jefe su da duwatsu. To amma nan hadisin da aka zo da shi sai kuma wajen aiwatarwa ba kuma haka ake ba. A wajen aiwatarwa na saurayi da budurwa, kowannensu in ta tabbata ya zina za a masa bulala 100. Shi namijin za a kai shi kurkuku shekara ɗaya, ma ita macen ba za a kai ta ba, za a rabu da ita. Kaga wajen aiwatarwa an bambanta su, amma me ya jawo? So da masana shari'a suna kallon shari'a ne da zurfi, a komai da formula ake tafiya. Me isa ita ba za a kai ta ta zauna shekara ɗaya ba? Saboda Annabi alaihi salam ya ce la yahillu li imra'atin Tu'minu billahi wal yawmil akhir an tasira masirata yawmin wa laylatin illa wa ma'aha zu muharramin. Bai halitta ga mace ta tafi kwana ɗaya da wuni ba in dai ta ba da gaskiya da Allah sai da muharraminta. To idan aka kai ta kurkuku shekara ɗaya, waye muharraminta? Idan kuma aka ɗauki muharraminta aka ce don a aiwatar da hadisin a tafi da muharraminta, to wannan tafi da shi kuma ya saba wa ayar da ta ce la taziru waziratun wazara ukhra, saboda haka aka sarayar da wannan. Wannan shine. Sannan su kuma wanda za a jefe ba a yi musu bulala 100 ɗin, kawai jefe su ake domin riga ta ishi wando. Wannan haka ake. To a nan a hamish da aka kawo, sai ya kawo a ƙarshen shafin, ya ce manu sai hukumu huwa baƙi tilawatuhu ka ƙaulihi ta'ala wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Ya kawo ta akan wannan ayar an shafe ta da ayar ya tarabbasuna bi anfusina arba'ata ashhurin wa ashara. To a haƙiƙa a ilimin usulul fiqihi babu shafiya a wannan ayar. Wannan ayar muhukama ce, tana nan ila mulkiyamati tana aiki. Waccan aikinta daban, wannan aikinta daban. Ba a samu nasku a cikin wannan ba. Ita wannan ayar wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj fa in kharajna fala junaha alaikum, tana magana ne akan huququn nisa, haƙƙin mata. Ita kuma waccan wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, ita kuma tana magana akan wajibatun nisa ko wajibatul mar'a, wajibin da yake kansu. Wannan wajibi ne, wannan kuma haƙƙi. Idan aka ce wajibi, abin da ake neman sa sai kayi. Haƙƙi kuma shine abin da kai ya shafa, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka sarayar. To suka ce su malaman usulul fiqhi suka ce ta wannan ayar mata'an ilal hauli gaira ikhraj tana nufin idan mace ta gama ta kaba wata 4 da kwana 10, haƙƙinta ne ta ci gaba da zama a ɗakin a gidan mijin da ya rasu tsawon shekara ɗaya. A shekara ɗaya wata 12, in aka ɗauke wata 4 da kwana 10, saura nawa? Na? Wata 7 da kwana 20. To wannan wata 7 da kwana 20 ɗin haƙƙinta ne ta iya zama a nan. Sai ce mata'an ilal hauli, sai Ubangiji ce gaira ikhraj. Ikhraj. So daga ikhraj fi'ilin ruba'i ne, wato sulasi ne mazidun bi harfin wahid. Yana da ma'anar da ta bambanta da ta sulasi. Bai ce gaira khuruj ba, ba tare da fita ba, ce gaira ikhraj, ba tare da fitarwa ba. Ma'anan a nan gurin waliyan mijin kar su fidda ita a wannan tsawon, ta ce ta zaɓa za ta zauna, shine gaira ikhraj, ba tare da an fitar da ita ba. Amma fa in kharajna, idan ita mai haƙƙin ta ce na sarayar na fita, to fala junaha alaikum, ko wakila miji ba ku da laifi. Saboda haka ita wannan ayar tana magana ne akan huququl mar'ati, waccan kuma tana magana akan wajibatul mar'ati. Ba ta isa ba sai ta yi wannan wata 4 da kwana 10, sai dai in juna biyu ne da ita, to wannan kuma hukuncin daban. Wa ulatil ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. In tana da ciki, to in ta haihu shikenan iddata ta kammala, ta kabata ta ƙare. Sai ce aunun siha, ko kuma mu mantar da ita, a shafe ta ko kuma a mantar. Ai nunsikaha, nunsikaha shine haɗa ta, nunsikaha kafin shine na Annabi alaihi salam, haɗin kuma na ayar, wato an haɗa abin nan guda biyu, Wato damiri guda biyu ne suka ha. Kamar da Allah ke cewa falamma qada zaidu minha wadaran zawwajna ka ha, hada su guri ɗaya. Ya kuwa ce zawwajtuka iyaha, sai ce zawwajna ka ha. Bi an tamhuwa min qalbika, a shafe ta a zuciyarka, shine aw nunsiha, sai a shafe ta shikenan ta fita. Ubangiji yana haka. Yasa annabi ake ce inni la ansa au unasa li as-sunna, nakan manta ko kuma a mantar da ni domin sunna ta fito. Ana shafe ayar, a cire ta daga zuciyarsa ga baki ɗaya, alayhi salatu wassalam, shikenan ta tafi. Ubangiji yana yin wani, in yi haka sai ce nati bi khairin minha, za mu zo da abin da ifita, aw mislaha, ko kuma kwatankwacinta. Amma mu sani shi nasku baya zuwa a cikin khabar sai da insha, domin duk magana ko khabar ne ko insha. Khabar shine wanda yake ɗaukan gaskiya ko ƙarya. In ka ce wane ya ci abinci ko ya cinye abincin, da aka je sai aka tarar ɗin kwanan wa komai har an siɗe, wannan magana ta zama me? Ta zama gaskiya. Amma da aka je kuma sai aka tarar da abincin a jibge ko ɗan yatsa ba a tsoma ba, wannan magana ta zama me? Ta zama saɓanin gaskiya. To nasu baya shiga irin wannan. A ce an yi fir'auna a Misra, sai wata aya ta zo ta ce ai ba a yi fir'auna ba, to har abada ba za ka samu wannan ba, saboda khabar ne. Amma in aka ce kar ka shiga gidan nan, kaga hani ne, sai kuma aka ce a'a shiga, kaga wannan an ko cire hanin, an kuma yi maka afuwa, an sauƙaƙa. To shi nasu a wannan yake zuwa. In aka zo da wani hukunci, to ana iya zuwa da wanda ya fi shi sassauci saboda rahama ga bayin Allah, sai a janye wancan. To wannan shine nasu. Nati bi khairin minha, za mu zo da wacce ta bi ta anfa'u lil ibadi fi suhulati, wacce ta fi amfani a wajen bayi fi suhulati, wajen sauƙin aiwatarwa, au kasaratil ajri, ko wacce ta fi yawan lada, so sai a zo da wannan. Ma sharɗiya, ita ma ɗin nan sharɗiya ce, nati jawabuha. So da haka ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha, shine in ka ce ma in irabi zaka ce sharɗiya tajzimu fi'ilaini, al-awwal fi'il sharɗi wa sani jaza'uhu jawabuhu wa jaza'uhu. Nansakh shine fi'il sharɗi, fi'il mudari, wa huwa fi'il sharɗi majzumun bima wa alamatu jazmihi as-sukun az-zahir wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu nahnu. Min ayatin jarun wa majrur, aw nunsiha aw adafi ne, nunsi ma'dufun ala nansakh, shi ma mal ma'dufu ala al-majzumi majzumun. Nati shine jawabu sharɗi wa jaza'uhu majzumun bima wa alamatu jazmihi hasfu akhirih, domin me kuka ce nati sai ce nati majzumun bi hasfi akhirih. To zaka yi irabin haka zaka yi wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujubun taqdiruhu nahnu, shikenan an ta fito ko ma shardiya. Wa nati jawabuha. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, baka sani ba cewa Ubangiji mai iko ne akan komai. Da cikin abin da Allah ke da iko akai ce minhun nasku wa tabdil, akwai nasku shafewa da kuma musanyawa, yana da wannan. Wal istifhamu lit taqrir, shi kuma istifhami na taqriri ne, tabbatarwa ne da aka ce alam ta alam, baka sani ba, taqriri ne. Wannan shine a yanan nake ganin za mu sa aya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.